Assalamu alaikum malam. Ina wuni, an yi lafiya, ina gida, ya himma? Ina da tambaya. Kamar tambaya ta ita ce haka, kamar mai gida ko shugaba in ya zalunce ku, ya san ya zalunce ku, kuma da baya shi zo ya ce ai mai juna gafara, eske ya kamata ai mai gafara? Kamar misali haka, a tashi a tai wani daji haka ko wajen gina ko wajen gina rijiya, deja shi na an mai gidan, babban mai gidan ya turo shi da kuɗin komi da komi, kuɗin wani tuwo da kuɗin wani nama. Kamar in an tai wajen aikin ko gina rijiya ko gini, in kwana 10 za a yi kenan, kwana 2 duk ya kamata a sai ɗan akuya a yanka ma ma'aikata. Deja ma'aikatan mu lebura mun san da wannan. Ko kamar haka, in an ce miya ba gishiri, in an ce miya ba maji, sai ce a ƙara gishiri, bai saye. To kuma mu lebura mun san ya zalunce mu. To yana in an ƙare aikin, in ya zo ya tambayi gafara, ya kamata a mai gafara, tunda shi ga kanshi ya san ya zalunci mutane. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa, wanda aka zalunta iya da haƙƙi ya nemi haƙƙin shi, ya dawo kuma haƙƙi ya yahi. Duk da Allah subhanahu wa ta'ala ya hihi ta ɓangaren yahiyar wal yafu wal sufu Allah ce. Allah tuhibuna an yaghfira lakum, bai kawai da kai ku rangwame kuma ku sa gafarta muku kai kama Allah lahi abin da yahi ko yahi shi yahi, amma mun fito kai ya biya ko sai Allah rama maka wannan ba kai lahi ba shar'ance, tana kana da haƙƙin da haƙƙin ka.